Jingarai ya jagoranci buɗe zaman taro karo na biyu a fuskar wannan shekara ta 2025 da mashawartan za su tattauna al'amuran da suka shahi ci gaban wannan ƙasa da ma irin shawarwarin da za su ba da. Wannan kuma bisa buƙatar gwamnatin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. A ranar wa'inan da aka buɗe zaman taron, ya samu halartar magabata na bariki da ma na gargajiya. Akwai halartar firaminista, ministan kuɗi, tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine da mambobin gwamnatin CNSP da jami'an diplomasiya da shugabannin kungiyoyi da gwamnan jihar birnin Yamai da sarakune na gargajiya. An soma buɗe zaman taron ne da taken ƙasa da kuma take na ƙungiyar IOS, a kamar yadda za ku gani a cikin wannan bidiyon. Bayan da ya buɗe wannan zaman da taken ƙasa da take na IOS ne, shugaban majalisar mashawarta na tuntuɓar juna Dr. Mahmuda Haruna Jingarai ya yi tuni zuwa ga mahalarta wannan babban taro, musamman ma 'yan majalisa na mashawarta, da kowane san nauyin da ya rataya a kayansa na bayar da shawarwari na gari da tunaninsa da hangensa na yadda za a tattauna muhimman batutuwan da suka shahi al'amurka na ci gaban ƙasa. Daga bisani ne abokan aikinmu suka yi hira da ɗaya daga cikin mashawartan wanda ya bayyana muhimman batutuwan da za su tattauna da yarda Allah yayin wannan zaman.
To, na farko muna wa Ubangiji Allah godiya da ya sa muka samu wannan lokaci har zama na biyu. Kamar da kika ce mana, mun yi zama na farko an yi lahiya, kowa ta yi gidajensu, da wanda suke ƙasashen waje sun ta yi sun dawo lahiya. Kuma yanzu gashi mun zo mu zama na biyu domin mu yi wannan aiki a cikin ɗakin shawara na CCR. Abubuwan da ya kamata ya kamar da kuka gani a cikin jawabi da shi shugaba ya yi na wannan, sai ka ce institution, abu uku ne za mu yi a wannan gari zama. Na farko shine doka ta gwamnati wanda take ta mulkin ƙasa, wanda gwamnati ya aiko mana domin mu ga yadda take, mu kawo mata gyara wanda ya kamata a yi mata. Kun san cikin Nijar akwai, sai ka ce sosai akwai hwadace-hwadace, har ma mutane suna rasa rayuwansu bisa kan aiki na zaman ƙasa, musamman masu noma da masu kiwo. To, wannan shine kundi na ƙasa na farko wanda aka kama na wanda za mu yi amfani bisa kan shi. Abu na biyu shine wajen aikin gwamnati, za mu samu labarai daban bisa kan yadda ƙasa ta zamna lahiya, ya ne wajen bisa kan tsaro, bisa kan sai ka ce kuɗin ƙasa, bisa kan ayyuka daban-daban na ƙasa wanda gwamnati yake yi. Za mu ji labari kuma mu kawo namu ma taimako bisa kan ci gaba da wannan aiki. Na kuma abu na uku shine bisa kan zancen kakane za a yi a kalkasa wannan shawara da aka yi. Kun san lokacin da aka yi babbar shawara wanda ake ce mata Assise Nationale, an yi recommendation wajen 500 da wani abu. To, wannan shine za a kalkasa su a gani kaka za a tsara ayyukansu cikin shekarar 5 take gabanmu. Déjà lokacin da aka yi shi a watan, sai ka ce Mars na wannan shekara, akwai wasu recommendation wanda déjà sun samu hucewa. To, za a yi raskonan wannan recommendation kuma mu kawo shawarar da za a tsara yadda za a yi wannan recommendation a samu a yi su a cikin ƙasa, domin ƙasarmu ta samu kwanciyar hankali da lumana, ta samu bunƙasa, kuma sai ka ce zaman lafiya ya dawo cikin wannan ƙasa. To, kun ji abin da za mu yi kenan a cikin wannan zama na biyu.